Kai, wayo Allah. Yanzu kaga da yaron nan zai daure.
Saboda Allah, saboda Yarinyar nan.
Dan Habu ido kawun kudu. Ai da ba haka ba.
Ban san hawa, ban san sauka ba, ta ni ne yarinyar nan ciki. A ce ni ne mata kaburi. Ai gwandan koma birni kawai gidan yana, daga ni sai mata yana. Za a zuba min girkin ci ne nak. Daga zuwa ƙauye za a ce wai ni ne mata ciki. Uban waye kai? Ba na son ta hankali. To gwandan koma birnin je can hankali na kwance. Daga ni sai mata yana a birni. Amma nan na zo kawai za goga min kayan kaji wai na mata ciki. Ina nake da hankali da zan yi mata ciki? Aikin banza, aikin wofi.
Zo, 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 zo. Yanzu kai saboda baka da mutunci, duk tanadi da tsimin da na ina yi wa yarinya tarbiyya, kan lokaci ɗaya ka rushe duk abin da nan.
Babu, wallahi talla ba ni ne wa yarinya.
A'a, kai ne kurin, kai ne gaban ka ta ciki, sannan ka riƙa gayan ba kai ba ne kurin.
Baba.
Zo, zo.
Ba ni da hankalin fa zan yi wa yarinyar nan.
Ƙarya kake da ubanka, wallahi kai ne.
Mata ciki.
Zo.
Baba, kai fa ka ce min ba ni da hankali, ba za ka ba ni yarinyar nan ba. Kaga dole hakuran ban ma.
Oke, shi ne dan baka da hankali shine sai kuma rashin hankalin ya faɗi akan yata. Wallahi ba zan baka ba.
Baba, ka san fa adadin samarin yarinyar nan ba ni kaɗai ba ne ba, akwai fa wani ramamme, wani za ka ga.
Kariya ce ma yadda ake nan bibiyan maza take.
A to ai ba ni kaɗai ba ne.
Zo, zo, neman ka nake yi ruwa a jallo. Zo in kashe ka kawai, ka zo in kashe ka kurin ka huta, in kashe ka kawai. Zo, zo in kashe ka kawai in huta. Zo in kashe ka kawai.